الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأنزل القرآن بأفصح لسان على نبيه المبعوث إلى الإنس والجان محمد المصطفى من عدنان صلى الله عليه وسلم على ممر الدهور والأزمان وآله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان. ملحة الإعراب، الدرس الثالث، باب المعرفة وباب المعرفة والنكرة. والاسم ضربان، فضرب النكرة والآخر المعرفة المشتهرة. وكل ما رب عليه تدخل فإنه منكر يا رجل، نحو غلام وكتاب وطبق، كقولهم رب غلام لي أبق. وما عدا ذلك فهو معرفة لا يمتري فيه الصحيح المعرفة. مثاله الدار وزيد وأنا وذا وتلك والذي وذو الغنى. وآلة التعريف ألف من يريد تعريف كبد مفهم قال الكبد، فقال قوم إنها اللام فقط، إذ ألف الوصل متى يدرس فقط. نعم. والاسم suna darbani nau'i biyu ne. Asali suna wato nau'i biyu ne, akwai wanda yake sha'i'i ne a cikin jinsi, wanda idan an ka ambace shi ba za a fahimci wanda ake nufi ba saboda ni ya game kowa. To shine yake akwai kuma wanda idan aka faɗe shi to za a gano wanda ake nufi da shi. To shine malam zai muna bayani akai, ya za a yi mu gano suna wanda yake a sha'i'i, ya za a yi mu gano wanda yake shi kuma sananne. To shine sai malam ya ce wal ismu darbani, suna nau'i biyu ne. Fa darbun wani nau'i na kiratun na kira ne, wal akharu wani shi kuma ma'arifatun ma'arifa ne, al mushtahara shahararra. Wato dama suna ya kasu kaso biyu, akwai na kira akwai ma'arifa. To shi na kira shine wanda yake ma sha'a fil jinsi, duk abin da ya daidaita ga jinsi wanda ba za a iya gane shi ba saboda ba shi da wata alamar da za a gano ga wanda ake nufi da shi, to shi ake nufi da na kira, kuma shi ne asali, don asalin suna ga baki ɗaya ba a san shi ba. Ba duk asalin suna bai ayyana ga wani abu ba, idan aka faɗe shi sai ya zan kowa ya shige ciki. To shi kuma wanda ake taimaka ma'arifa shi kuma shi ne reshe, wanda shi kuma idan aka faɗi sunan to an san wanda aka nufata da sunan. To shi ne mala ya shiga maka fassara ya ce wa kullu ma rubba alaihi tadkhulu, dukkanin abun da rubba rubba harafin rubba tadkhulu take shiga alaihi gare shi, to fa innahu munakkarun ya rajulu, haƙiƙa wannan suna shi ake nufi da nakira, ya rajulu ya kai wannan mutum. Sai ya shabbaha maka ya ce nahu gulamin, kamar irin su gulamin. Kaga idan ka ɗauko rubba tana iya shiga ga gulamin, ka ce rubba gulamin li abaq, da yawa yaro na wanda ya tsere kamar bawa haka, ka ce rubba gulamin. Ashe gulamin ɗin nan na kira ne, saboda rubba ta shigan mishi kuma tana kyautatuwa da ta shigan mai. Wa kitabin, haka kuma kamar ka ce rubba kitabin qara'atuhu, kaga shi ma kitabin ashe kaga na kira ne saboda rubba ta shigan mishi kuma ta kyautatu daga shigan mai. Wa tabaq, haka nan tabaq, ka ce rubba tabaqin akhaltuhu masalan, kaga tabaqin na kira ne saboda ni rubba ta shigan mai kuma ta kyautatu daga ta shigan mishi. Shi ne malam ya shabbaha maka yake maka ka qawlihim rubba gulamin li abaq. Galiban malamai ba su yi fara gabatar da tarifin na kira ba, saboda shi na kira shi ne asali. To tunda shi a asali, to abin da ya fi dacewa a yi tarifin wanda a reshe. Idan an kai tarifi ne an ka ce kaza ne kaza ne kaza ne, to sai a ce to duk abin da ba wannan ba to shine ake nufi da kaza, sai a ambaci asalin. To shi kuma malam sai ya fara ambaton yin ta'arifin na kira. Kuma ina ganin malamai ma sun ɗan taujihi akan wannan magana na cewa bai kamata ya fara yin ta'arifin ma'arifa, amma sai da ya fara yin ta'arifin na kira sannan sai ya ce wa ma ada zalika, duk abin da ya wananci wannan to fa huwa ma'arifa, shine ake nufi da suna ma'arifa. Wanda sahihul ma'arifa mai ingantaccen sani la yamtari fihi, bai yin jayayya a ciki ne, bai yin kwankwanto a cikin shi. A shi akwai malaman da suka ce da ma bayan ya yi ta'arifin ma'arifa sai ce wa ma a da zalika fa huwa na kira, da ya fi zamowa a sababu, ya fi zamowa daidai. To amma ala kulli hal malam ya yi ƙoƙari, sai ya shabbaha ya maka ta'arifi na ma'arifa, ya ce misaluhu, misalin shi, addaru wa zaidun wa ana wa za wa tilka wallazi wa zulgina. Malam yana son ya nuna maka cewa shi suna ma'arifa ya taƙaitu koko ya an yi inhisarin shi, an ƙididdige shi a cikin ababai guda shida waɗanda ya kawo. Na farko ya ce addaru, ma'ana yana son ya nuna maka duk suna wanda an kawa ado da al, almuhalla bi al, kamar darun ne yana na kira gida, wani gida, sai ka ce addaru gidan nan, ko rajulun wani mutum, sai ka ce an rajulu mutumin nan, kitabun wani littafi, sai ka ce alkitabu littafin nan. To kaga tun da kai mishi ka same al, ya zamo ma'arifa, saboda da zarar an ji ka ce addaru to an san gidan. Na biyu shine asma'ul a'lami, wanda malamai ke cewa sunaye na yanka. Duk sunan da an kawa mutum yanka da shi ana cewa wannan sunan alami. Ya ce maka kamar irin su Zaidun, irin su Muhammadun, irin su Ahmadu, irin su Hamidun, irin su Mahmudun. Kaga wannan irin su Amrun, wannan sunaye ne a alam, wato alamai ne na sunaye na wanda na yanka ne waɗannan. Biyu kenan. Sai ya kawo maka lamiri. Saboda su ma malamai suna cewa lamiri shine a araful ma'arifi, amma akwai wanda suke cewa a'a, a araful ma'arifi shine sunan Allah, Allahu. To da yake wasu malamai sun nuna cewa to ai ba akan wannan ne ake abun nan ba. Shi Allahu ba a maganan shi ɓangaren nan. Don shi gabaki ɗaya bai ma siffantu da siffan na kira ba, ballantana har a ce mishi wai alami ko kuwa ce mishi araful ma'arif, domin shi ne asalin komi. Wa ana, ana, kaga araful ma'arif lamiri na mutakallimi. Kama ana, na hannu, tun ne na mutakallimi ne, ko shi da mai, ko in yana son ya girma maka ne sai ya ce na hannu, ko yana tare da wani ko kuma da wasu sai ya ce na hannu. Ko kuma ya kasance a'a na muhaɗabbaina, kamar irin su anta namiji kenan, anti mace kenan, antuma mata biyu ko maza biyu, antum maza su da yawa, antunna mata su da yawa. Lamiri kenan shi an na uku, shi ma ma'arifa ne. Sannan kuma sai mala ya kawo maka su kuma sunaye na ishara, shine za wa tilka, akan ya nuna maka cewa su sunaye na ishara kaso na huɗu kenan, to su ma ma'arifa ne, saboda ai sai ka san abu sannan kake nuna shi. Kamar irin za mufradi, tilka, haza, hazihi, hazaini, hataini, ha'ula'i, duka waɗannan sunaye ne na ishara kuma ma'arifa na. Sannan na biyar mala ya kawo maka wallazi da irin su sunaye waɗanda suke mausuli, su ne allazi. Da ‘yan uwa ne, allazi da allazani tasniya, allazi na jam'i, duka na maza. Su kuma mata ka ce allati, allatani, allati, allawati, allayi, alla'i, Su kuma jam'in su duka yana tahowa da wannan. Ita kuma allazi akwai lugarta allaz, akwai lugarta wannan. To ala kulli hal dai duk suna wanda idan ya taho dole sai an kawo mai wani abu can da yake ta'allaka da shi, shine suna mausuli, domin baka cewa ja allazi, dole sai ka ce akaramtuhu a samu silan nan. Kaga shine shi yasa an ka same mausuli, to shi ma ma'arifa ne. To mun samu abu biyar. Sai na shida malam ya kawo wa zulgina, domin ya nuna maka cewa zuɗin nan ma'arifa ce, ma'arifa ce. Saboda me? An raba ta ga mai ma'arifa. Da ita zu na kira ce, da asalan na kira ce, amma da an ka raba ta ga ma'arifa sai ta zamo ita ma ma'arifa. Malam yana so ya nuna maka duk abin da an ka kawo an ka ilafta shi ga waɗannan sunaye na ma'arifa, to shi ma wannan abun ko na kira na ya koma ma'arifa. Kamar kacce wato ainihin zulgina ma'abuci wadata, to zuɗin nan shi kenan ta koma ma'arifa. In kama suna cewa attabi'u lil marfu'i marfu'un ko? Eh, attabi'u lil marfu'i marfu'un. Sahibu dari misali, kace ja'ani sahibu dari, kaga sahibu shi ma nan ya zamo ma'arifa. Zaidun, kace ja'ani gulamu zaidin, shi gulamu ɗin nan da na kira ne amma ya zama ma'arifa. Irin su ko kuma abin da an ka ilauta ga lamiri, kace ja'ani gulami ko gulamuka ko gulamuki ko gulamukuma ko gulamukum ko gulamukunna. To shi ma gulamu ɗin nan ya zama ma'arifa saboda an raba shi ga lamirai waɗanda suke ga lamiri. Ko ku an ka raba shi ga sunan ishara, kamar kace gulamu za haza, ko gulamu za ɗin da nake, ko gulamu hazi, ko gulamu hazaini, ko gulamu wato hataini, to suka gulamu ɗin shi ma ya zamo ma'arifa. Ko gulamun lazi a karamtuhu, ka ilata shi ga musulikin, gulamun lazina a karamtuhu misali, ka gani shi ma gulamu ɗin ya zamo ma'arifa saboda mi? Saboda ka ilafta shi ga ma'arifa. Wa min al-jadid bizikr, akwai sunaye waɗanda kowa ilafta su ga ma'arifa ba za su zamo, ba za su tashi daga zaman su na kira ba, dama asalan na kira na, kuma kowa ilafta su ba za su zamo ma'arifa ba. Kuma ya kamata ya zama mun ɗan yayi jawabi akan wa'annan sunayen, kamar irin su ghairu da masalu da siwa. Wannan dole idan ka kawo waɗanga dole sai sun zama wato dole mulazamatul idafa ne. Dukkan su waɗanga sunaye dole ba ka kawo su haka nan su sakandamtu da kansu sai ka ilafta su. Sannan ko ka ilafta su ɗin nan ba za su zamo ma'arifa ba. Kamar ka ce ja'ani, wato marattu bi rajulin mislika, mislika, ko kace marattu bi mislika, kaga ka raba mislu ga kafi wanda yake shine ma araful ma'arif, to ko da haka nan mislu nan bai zamo ma'arifa ba. Ko ku kace marattu bi gairika misali, gairi nan bai zama ma'arifa ba. Ko marattu bi siwaka misali, duka wato siwa ɗin nan shi ma bai zama ma'arifa ba, saboda ni ba a san wanda haka nuhi ba, domin mislika suna da yawa, gairuka suna da yawa, siwaka suna da yawa. To saboda yawancinsu yawa, wato saboda yawansu shi ya hana su zamo su waɗannan sunayen, don an ilata su shi ya hana su su zamo ma'arifa, saboda ba su ayyana ba. Na. Sai ma da ci gaba da cewa ce wa alatu ta'arifi alfa man yurid ta'rifa kabidin mufhamin qala al-kabid. Allah gafarta malam, idan ka kawo na kira kana son ka yi ta'arifin wannan sunan nan na kira ya zamo mu'arrafi, to alar da za ka yi aiki da ita al ita ce al. Kamar kitabun ne kana son ka mai da kitabun nan ma'arifa, to wace ala ce za ka yi aiki da ita? Wani kayan aiki ne za ka ɗauko ka hahaɗa har ya zama kowa ya san shi? Ɗauko al, Sai ka ce alkitabu, sai a gane wani littafi ne kake nufi. Rajulun ne, sai ka ce ka ɗauko al, sai ka ce ar-rajulu masalan. Shi ne mala ya ce maka fa man yurid, duk wanda ya nufaci ta'arifa, yayi ta'arifin kabidin, wato hanta, mubhamin rufaffe wanda ba a gane ba, don yanka ce kabidin wata hanta, to haka ba a santa ba, don kowace ta shigo. To idan kana son ka yi ta'arifin ta, ka ce ƙala, sai ka ce alkabidu, hanta. Na to kaga akwai waɗanda, amma sai in ya zan wannan sunan yana karɓar al. Eh, sai in yana karɓar al. Yawwa, don akwai sunayen da bai yiwuwa ka kawo musu al. Akwai waɗanda idan ma ka sa musu al, kwata-kwata ka rage musu daraja. Eh, kamar Zaidun, kaga suna ne na yanka, duk suna alami idan ka ce ka sa mai al, to ka rage mai daraja, don can da alami na, amma yanzu ka mai sai ma'arifa. Baka cewa azaidu, Muhammadu, baka cewa al-Muhammadu, ka rage ma al-Muhammadu, ka rage ma Muhammadu daraja. Yawwa, ko Abbasun, ka ce al-Abbasu, shi ma ka rage mishi daraja. Na'am. To kuma akwai wanda shi kwata-kwata bai ma karɓa al. Eh, kwata-kwata, eh, zu waccan da mun ka gabatar su mai ma'anar sahibu, eh, ba ta karɓa al. Sai dai su watan ainihin idan kana son ka kayi ta'arifin ita zuɗin, sai ka kawo waccan kalmar mai ma'anarta, sannan sai ka sanya mata al. Domin zu baka cewa alzu, ba za ka ce haka nan ba. Zulgina in dai waccan da ga nuhi ta sahibu, to sai ka ɗauko sahibu ɗin nan sai ka ce as-sahibu. Amma ita zuɗin ba za ka sa mata al ba. To in kuma ya kasance ita ma zuɗin ba mai ma'anar sahibu ta ba, mai ma'ana allazita. Eh, kamar ka ce mini, ka ce ja'ani zu ƙama, wai allazi ƙama kake nuhi. To idan kana son zuɗin nan kamar sheta mu'arrafa, to alaga wata malam ɗebe ta zakai, ka kawo can wancan sunan mausuli sai ka aza shi makuhinta, saboda mi ba ta karɓar al. Na'am. Wa qala qaumun inna halla mufaqat iz aliful wasli mata yudras saqat. Wa qala qaumun, wasu mutane sun faɗa, innaha kan ita wannan ala, wannan kayan aikin da za ka yi aiki da su, su arabta suna Allamu lami faƙat kawai. Eh, iz aliful wasali, domin shi aliful wasal mata yudras ko shi an ka na ɗiɗiyo magana sakat yana saraya. Wato dama malamai sun yi saɓani, malaman nahau, cewa shin idan an ka ce arrajulu, shin ita al ɗin nan gabaki ɗaya da alifin nan da lamin nan su ne alatu ta'arifi, ko a alami can ita ɗaya ta alatu ta'arifi, wannan alifin kawai aliful wasali ta? To hakika wasu malamai sun ta yi akan cewa alif ɗin nan da lamun nan su ne wato ainihin alatu ta'arifi. Wasu malamai su kuma sun ka taya kan cewa lamin nan ɗaita, saboda mi wannan alifi aliful wasali na. Ya za a gano aliful wasali ne? Saboda duk sadda an ka koro magana ba za ka ji wannan alifin ba, sai dai ka ji lamun. Kamar can alkabiru din yake cewa faman yurid ta'rifa kabidin mubhamin qalal kabid, kaga ba a ji alifi ba. To haka wasu malamai sun ka tafi akai. Eh, akwai wanda ma sun ka tafi akan cewa lalle wanda ya ce a lamin nan ɗaita Sibawaihi na. Ko ai Sibawaihi haza shine suke cewa idza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Imam Suyudi a cikin bari da sai yana cewa alharfu ta'arifin da suke cewa alharfu ta'arifin wasiba waihi allamu qad wa julluhum alaihi.
Haka ya kawo ta. Aw harfu ta'rifin wa Sibawaihi Allamu qad wa julluhum alaihi. To shi yasa wasu Imamu Suyuti, amma shi ma dai an yi saɓani gaskiya, don akwai wanda suke ganin ba Sibawaihi na ya faɗi wa magana ba. To sai dai shi Imamu Suyuti ya ɗauki ƙaulin da suka ce Sibawaihi na ya faɗi wannan magana, saboda akwai ƙarfi sosai ga wannan hujja, suna da hujja sosai. To alhamdulillah, sai babu kismatil af'ali. Nam, to kafin mu shiga nan ma, shi ma wannan baitin da malam ya kawo ƙasa, malamai sun ɗan yi mai itirali na cewa malam tunda yana nufin ya sanar da ɗalibai ‘yan koyo, to kuma meye maganan kawo a ƙawalu na malaman nahau, tunda mubtada ne fa ake son ya san yanda zai koyi baki, amma a ce amma za a kawo mai a ƙawalu na zantuttukan malamai, wai bai dace ba. To ala kulli hal dai, malam Allah ya saka mishi da alkhairi, jazakallahu khairan. Sai babu qismatil af'ali. Wa in aradta qismatal af'ali liyanjali anka sadal ishkali, fa hiya thalathun ma lahunna rabi'u, malin wa fi'lul amri wal mudari'u, fa kullu ma yasluhu fihi amsi fa innahu madin bighairi lafsi, وحكمه فتح الأخير منه كقولهم صار وبان عنه. نعم. ما لا يتي وإن أردت إذن كانوا فاشي قسمة الأفعال، واتن rabe-rabe na ayyuka. Na'am, ka san wa'annan af'al fi'illan ƙwaya nawa ne, lidan al-sadal ishkal, tsatsa ta rikici, tsatsa ta rikitarsuwa, yanjali, ya kuranye anka daga barinka, saboda injala wato fili ne wanda bai ta'adda. Dole sadal iskali in shine fa'ilin yanjali din. To lalle wa'annan fi'illan mala ya ce fa haya salasun, uku ne. Malahunna rabi'u, babu na huɗu lahunna tare da su. Bello shi. Babu na huɗu tare da su. Na'am. Malam ya kore maka maganan Ja'far ibn Sabir da ya ce, okay, na'am, afwan, daga dama daga can a kasamul kalami ne, nan ne an ka kawo wannan saɓani. To malam ya ce fa haya salasun malahunna rabi'u, babu na huɗu wato ainihin a cikin wa'annan fi'illan. Sai malam ya ce malin, na farko akwai mali, wa fi'ilul amri akwai fi'ili amri, wal mudari'u akwai fi'ili mudari'i. Sai ya ce fa kullu, zai maka ta'arifin mali, fa kullu ma yasluhu fihi amsi, fa kullu dukkanin ma kalimar da amsi amsi jiya kenan, yasluhu yake kyautatuwa fihi ga shiga cikin shi, to fa innahu madin, haƙiƙa shi fi'ili ne madi bi gairi lafsi, babu rikici. Malam ya maka ta'arifin madi da cewa ka ɗauko kalma amsi ka sa mata, kamar ka ce daraba zaidun amuran, to amsi wurin nan tana iya kyautatuwa ka ce amsi, tana kyautatuwa ta shiga. Ga ma'ana ƙila zaidu ya bugi amru jiya, kana cewa qara'atul kitaba amsi, fahimtu darsa amsi misali. To amma malamai sun ce da malam ya bar wancan ta'arifin da ya yi tun farkon babi da ya kawo aulahi ƙarfu ta'u man yuhaddisu ka ƙaulihim fi laysa lastu anfusu, da ya fi. Saboda yin ta'arifin fi'ili mali da cewa wai amsi ta shigan mai, to akwai iskali ciki. Saboda ni, saboda akwai fi'ili mali wanda amsi ba za ta iya shigan mishi ba, bai yiwa amsi ta shigan mai, ga kuma fi'ili mali ne.
Kaman idan ya haɗu da in wadda take ta sharaɗi, kamar kacce in kharaja Zaidun akramtuhu, ka gani, in kharaja Zaidun darabtuhu misali, kaga nan baka cewa amsi, saboda in kharaja ga kuma kharaja din fi'ili madi ne, amma mi me illat in nan ta tayar da fi'ili malin nan daga kasancewa ta mali ya kuma mustaqbali. In Zaidu ya fito, ba in Zaidu ya fita ba. To kaga fi'ili madi ne amma me ya koma mustaqbali yau, to ba zai yi ba kuma ka ɗauko mai amsi ka ɗan fara mai. Wannan kenan. Sannan akwai irin su fi'ilai na asa da laisa alal asahi, su ma ba za a samu su amsi ba. Kana cewa laisa Zaidun qa'iman, Zaidu bai zamo ya tsayu ba, to kana ya kawo amsi wurin nan? Ba za ka kawo ba. Ko asa, kace asa Zaidun an ya koma, kaga shi ba za ka kawo amsi ba. Na'am. Sannan kuma sai malamai sun kace kuma akwai fi'ili mali, wato afwan, akwai fi'ili mudari wanda zaka kawo shi kuma sai amsi ta shigan mai. Ka gani kana cewa waton ainihin lam yaqum Zaidun amsi misali, lam yahdur Zaidun amsi, Zaidu bai halarto jiya ba. Allah ga wata mala idan ka dubi ya hadu ai fi'ili ne mudari, to amma kuma ga amsi ta shigan mishi. Ashe kaga akwai rikici sosai a cewa ya amsi fa kullu ma yasluhu fihi amsi fa innahu madin bi ghairi lafsi. Saboda nan shi kuma fi'ili ne mudari amma lam ɗin nan ta sassai da aiki, yau ya koma mali, gashi kuma da siga mudari. Eh, kamar can Allah na cewa Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Kaga lam yalid asalin shi yalidu yana haihuwa, amma da lam ta zo ta shiga mai ce lam yalid bai haihu ba kwata-kwata kenan. Kaga ya tashi lam ɗin nan ta tayar da fi'ili mudari'in nan da aiki na kasancewa ta hali ya koma mali. Kaskashi ga yana. Bai na. To. Na'am. Yace wa hukmuhu fathul akhir minhu ka qawlihin sara wa bana anhu. Ga waya ta kira na yi ta kiran gaba ka kwanta. Yace wa hukmuhu abinda wato hukuncin fi'ili madi fathul akhiri yin fathan ƙarshe minhu daga gare shi, ka ƙaulihim kamar zancen malaman nahau da suke cewa sara ya tafi, wa bana anhu ya nisanta daga gare shi. Kaga waɗannan dukkanin su fi'ili mali ne. Da wato ya za a yi ka gano hukuncin fi'ili mali? Malam ya ce wato fatahan ƙarshe ne, da zan an yi fataha ga ƙarshen shi, sawa'un shi fi'ili malin nan sulasi na kamar sara da ya kawo da bana, irin su daraba, irin su qara'a, na'am, ko kuma ruba'ina irin su da kharaja, akrama, ko kumasi na irin su in dalaka, in basada, ko kuwa a sudasin fi'ili na kamar istaghfara, istakharaja, istajaba, dukkaninsu abinda a hukuncinsu a yi fataha ƙarshensu, amma da sharaɗi shi ma, sai iya kasance lamirin wato ainihin fa'ili, lamirin mai magana kenan, ko nunin mai magana bai shigan mai ba. Yawwa, amma idan ka samu ta'in fa'ili ma'ana wato ta'il mutakallimi, ta'ul mutakallimi ko nuni na mutakallimi tare da wani na ya shiga, to wannan dole sai a ɗarmi fi'ili, a ɗarmi ƙarshe ne. Eh, kamar misalin ka ce Ga tun wancan misalin da ya kawo sara, ka ce sirtu, yawwa, bana bintu, na nisanta kenan. Binta, ka nisanta kenan. Na'am, idan ya kasance ba suna ne ba wancan da aka sani. Ko daraba, ka ce darabtu, kaga dole sai ya zama mamniyun ala sukuni. Irin su akrama, ka ce akramtu. Irin su in talaka, ka ce in talaqtu. Irin su istaghfar, sai ka ce istaghfartu. Ko kuma ya kasance nuni ne na jam'i. Wato annunu lil mutakallim, nunul mutakallimi ma'ahu wa ghairihi. Ka ce darabna, duk ɗarmewa za ka yi, ya zama fi'ili malin an gina shi bisa ga sukuni. Dakhalna, akramna, in talaqna, istakhrajna. Ko kuma ya kasance, kar ya kasance wawin jam'i ya shigan mafi'ilin nan mali. To wannan shi kuma sai a wannan lokacin sai a gina shi akan damma. Sai ka ce darabu, sai ya zama mauniyun alabdam. In talaqu, istaghfaru, istakhraju misali. Na'am, to wannan shine ta'rifin fi'il al-mudari. Afwan, fi'il al-madi. To sai fi'il amri shi kuma, da yake shi yana da yawa. Idan muka yi sai mu aji mu tashi babul fi'il mudari. Yace wal amru mabniyun ala sukuni, misaluhu zar safqatal maqbuni, wa in talahu alifun wa lamu faqsir wa qul li yaqumil gulamu, wa in amarta min sa'a wa min gada fa asqi al harfa al akhira abada. تقول يا زيد اقد في يوم الأحد واسعى إلى الخيرات لقيت الرشد، وهكذا قولك فيرم من رمى، فهزوا على ذلك فيما استفهم. والأمر من خاف خفي الإقابة، ومن أجاد أجد الزواب، وإن يكن أمرك للمؤنس فقل لها خافي رجال الأبس. Alhamdulillah. Yace wal amru fi'li amri mabniyun abun ginawa ne ala sukuni, bisa ga sukuni. Duk inda ka ga fi'ili amri to mabniyun ne ala sukun, hukumuhu kenan. Misaluhu, abunda an misalin wannan kace ihzar, e ji tsoron safqatal maqbun, cinikin abun wa kamunga. A wannan shi at-ta'arifi na fi'il almadi, a to fi'ili wanda yake amri. To sai dai shi ma suna kawo ƙa'ida, fi'ili amrin nan shin na maza ne ko na mata, sannan na tasniya ne ko na jam'i? Fi'ili amri. Yawa, idan fi'ili amri na maza ne to shine zaka wannan aikin ka ce ihzar, ji tsoro, idrib, buga. Yawa, to in kuma mace ta sai ka ce ihzari, ka kawo ya'yanta, ihzari, ki ji tsoro, isjudi, ki yi sajada, ubudi, ki bauta wa Allah, irka'i, ki yi rukuyi. Yawa, kaga nan sai ya zan a fi'ili amri nan ba a gina shi akan sukuni ba, sai dai ya zamo shi kuma nan to ana ce mishi mabni ala sukuni saboda al-mabni ala al-kasari wannan lokaci. Sannan kai ya zan tasniya ne kamar ihzara, idriba, shi kuma na sai dai a gina shi akan fataha. Na'am. Idribu shi kuma akan damma. Allah sa an gane. Yace wa in talahu alifun wa lamu faksir fa qul li yaqumil gulam. Wa in idan dai alifun alifi wa lamun da lam, wai al istan malan kanuhi talahu tabbi fi'ili, ma'ana da an ka kawo fi'ili amri sai ya zan ga wani fi'ili ga wani suna can ya taho da alif da lami. Kaga abin da aka tsoro an samu, an samu iltiqa usakini ne.
Gamuwar ɗarmammu guda biyu. To wannan abun da za ka yi fakasir, ka yi kasaran wannan fi'ili na farko, wato wannan fi'ilin ba, fa kul sai ka ce liya qumil gulamu. To wannan ba zai zamo misalin ga abin da malam ya kawo mana ba, saboda ya ƙumu nan ya ƙumi fi'ili mudari'i ne. Abin da ya kamata mu ce kamar wato ainihin ulurubin rajula, idribi, afwan, idribin rajula misali, idribi rajula, bugi wannan mutum. Kaga tunda an ka ce idribin rajula ko qumil laila, Allah ya ce qumil laila illa qalila, kaga asalin shi qum al-laila ne. To saboda alif da lami ya fi fi'ili amrin nan, to sai a mishi kasra saboda an samu iltiqa'u sakinai ne. Amma wannan da malam ya kawo ba zai zamo wato ainihin ta'arifi ga abun nan cikin ka'idoji na fi'ili amri ba, sai dai kawai don ya kawo maka ne ya misalta maka. Kuma wannan akwai rangwame a ciki, domin ya kumshi ma wannan lamin ta ɗarmi fi'ili mudari kamar yadda za mu kai a cikin babul jawazin. Liya qum ne, to saboda an samu al-gulam yana da alif da lami sai ya zama liya qumil gulam, amma liya qum ɗin nan ba fi'ili ne amri ba. Yawa mana cewa in amarta, idan ko kai umarni min sa'a daga sa'a wa min gada daga gada, fa asqidil harfal ahira, ƙasar yadda harafi na ƙarshe abada har abada. Malam yana son ya gaya maka wata ƙa'ida domin ka santa tunnan. Idan ya kasance fi'ili ya zo, sai ya zan lamin kalman nan ta fi'ili akwai illa gare. Ma'ana ƙarshen kalman ya zamo an samu illa, ko ya zan alihi na kamar irin su sa'a ko hasha ya ji tsoro. Ko kuma ya kasance a'a, wato a ƙarshen illan nan da ƙarshen wannan fi'ilin asalin shi wauna, kamar irin su gada, irin su da'a, alihin nan asalin shi wauna. Ko ya kasance shi wannan wato harafin na illa na ƙarshe ya ina, kamar irin su rama asalin wannan alifin ya ina, irin su ƙaza asalin alifin nan ya ina. To abin da za a yi in za ka umarci namiji, ka ɗebe wannan ya'in gaba ɗaya, ka ɗebe wannan alifin, ka ɗebe wannan wawu. Sa'a sai ka ce is'a, ka gani ka ɗebe wancan harafin ƙarshe na illa. Gada ya gadu sai ka ce ugudu, da aya da u sai ka ce ud'u. Kuma kowane idan za ka yi umarni da shi, abun da ka mujanasa da harafin da ka shayi shi za ka kawo. Domin sa'a is'a, ka san da ma alifi na ka shayi, to fata za ka bari wajen ainun ɗin nan sai ka ce is'a. Hasha ya ji tsoro, ihisha za ka bashi bisa ga fatan shi. Gada ya gadu sai ka ce ugudu, sai ka bai bisa ga damma. Da aya da uka ce ud'u. In kuma irin su rama ne yarmi sai ka ce irmi, ka gani sai zan ka shaye watan yayi. To amma idan ya kasance mace ta fa, a za ka bar wannan alifi. Ugudi sai ka mai shi ka kawo ya'i na mace sai ka ce ugudi. Eh, na'am. Haka za ka yi ta kawo ka ce is'i. Na'am. Ko shi ne za a dukkan da nuni can ƙarshe. Taqulu kana cewa ya Zaidu misali ya ce ugudu fi yawmil ahad. Kaga ya ce ya kawo maka misali ugudu. Isafko fi yawmil ahad. A ranar Lahadi was'a, kaga daga sa'a ne ki was'a kayi ɗawainiya ka tahi kayi aiki ilal khairati zuwa ga alkhairai luqita rashat a gan maka da shari'a. Wa haka za ƙauluka, haka nan magana ka take ma in za ka yi firmi, za haka nan za ka ce firmi irmi min rama daga rama, sai ka ce irmi ka shahi wannan yayi. Fahazu, wato ka dauranta, ka dauranta ala zalika bisa ga wannan zance fi mastafhama ga abun da ya kullu gare ka, duk abun da ya kullu gare ka na wasu fi'illai masu illa ƙarshe, To idan ka kawo su, ka lura da su ka gani asalin wannan illat mecece, shin wawun na ko ya'un ko dai alifun ɗin ne kawai. To sai ka yi mai aiki irin wannan aikin. Yace wal amru, kaga dai fi'ili amri min khafa, daga khafa, wanda ya kasance ajawaf ne misali. Wato fi'ili ne ajawaf mai hadafi mai illa tsakiya, irin su qala, irin su kala, irin su ba'a, irin su khafa. To idan za ka yi amri da shi ka ce khafil iqaba, ka ji tsoron azaba. Irin su qala sai ka ce qul, irin su ba'a sai ka ce bi. Wa min ajada, in kuma ya kasance fi'ilin nan a illa farko a gare, to baka shaye wannan illat, sai dai wato yana da afuwan ajada ruba'i ne kuma wanda yake da illa tsakiya ce kamar ajada, to sai ka shaye wannan alifin ka ce ajidil jawaba. Wannan shine ka'ida, amma duka wannan in ga muzakkari na. To wa iya kuma amurka lil mu'annas, idan umarnin ka kasance na mace na fa, mace ta zaka umurta, to fa kullu haka ce mata khafi, ba za ka shaye wannan alihin na khafa ba. Eh, khafi rijal al-abasi, ki ji tsoron mazajen masu wasanni ka su halaka ki. Ko kuma kala ne asalin shi ya ƙulu, sai ka ce ƙuli in mace ta. Ko kuma ya kasance a ba'a ne mai asalin ya'i, sai ka ce bi'i ki sai suwa. Kamar dai da misalta da su, su irmi, irin su si ki ta yi, gudi ki sakko. To shi ma haka za ka yi, ka ce ajibi daga ajada, ajibil jawaba, ki kyautata jawabi. Wannan shine insha Allah. Kuma za a aje nan saboda shi ma fi'ili mudari yana da ƙawa'id da yawa. Sai ya zama sati mai zuwa in Allah ya kai mu, za mu tashi babul fi'il mudari. Fatan mu abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskuren da mun kai Allah ka yafe mana, ka kuma a umfanar da mu da abin da mun ka faɗa. Alfaman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullah wa atubu ilayh.